Gwajin da mata suke yi wanda maza suke faɗi. Na farko, lokacin da ka samu budurwa, ka haɗu da yarinya, ka karɓi nambanta, kuka fara soyayya, to dole mace za ta gwada ka. Za ta gane cewa kai namiji ne wanda yake iya controlling ɗin emotions nashi, ko kuma namiji ne wanda yake da rauni, za ta gane. Daga farkon soyayyanku za ta gane waye ne kai. You understand? Na farko shine lokacin da ka kira ta na farko, ka fara waya, ta sake maka na biyu, bayan kwana 2 ko 3 ko kuma bayan sati ɗaya, sai ta fara withdrawing, sai ta fara using ɗin wani method, withdrawing method, pull and push, sai ta fara pulling, watan sai ta daina ɗaukan wayanka, you understand? Ta daina ɗaukan text naka, ta daina maka reply a WhatsApp. Lokacin hankalin namiji yana tashi, soyayyanta yake ƙaruwa a zuciyan shi, lokacin yake damuwa da ita, to a lokacin ne namiji yake faɗi a wannan gwajin da take mishi. Na farko za ka fito, za ka fara yin gaggawa, za ka fara damunta da yawan kira, kana so ka san meye dalilin da ya sa ta daina ɗaukan wayanka. Za ka ringa mata text, tura mata saƙo, za ka ringa neman ta. Duk wannan kiran da kake mata sau biyar, saƙon da kake tura mata tana gani, tana gwada ka ne. To daga nan a zuciyanta zai raya mata cewa lallai wannan shi zai ta kira na, ko da ta yarda za ta yi soyayyanka, ba ta kira ka ba, saboda me? Na gwada shi, na gane cewa yana da rauni, duk lokacin da ka yi daina kiran shi hankalinsa yana tashi. To abin da za ta yi maka shine, ko da a ce kun yi soyayya da ita, to kai ne za ka ringa fara mata magana, kai ne za ka fara mata kira, kai ne za ka ringa damuwa da ita. Duk abin da ta nema a gunka, idan baka yi ba, za ta daina kiranka, ta san cewa hankalinka zai tashi. To za ta ringa amfani da wannan har rayuwanka. Komai kai ne za ka fara yi, in baka fara ba ita ba za ta yi ba, in baka kira ta ba ba za ta kira ka ba, in baka tura mata saƙo ba ba za ta nuna maka ba, idan baka damu da ita ba ba za ta damu da kai ba. Komai kai ne za ka fara yi. Wato soyayyanka zai koma one sided love, soyayya na gefe ɗaya, kai ne kake son ta fiye da yadda take son ka. Haka kuma za ka yi. Girmamawa, ba za ta girmama ka sosai ba, komai ba za ta yi maka sosai ba, ba ta baka lokaci sosai ba. Za ta sa maka tsari da dokoki a soyayyan, saboda kai ne ta gane cewa kai ne kake son ta fiye da take son ka. Duk lokacin da ta canja maka ko kuma ta gwada ka, hankalinka yana tashi, yana damuwa. Wannan ta yi pulling kenan. To kuskuren da maza suke shi ne, wannan shine kuskuren da maza suke yi. Abin da ya kamata ka yi a wannan lokacin shine ka nuna mata cewa lokacin da ta fara pulling back, ta daina kiranka, ta daina ɗaukan saƙonka, ka kira ta miss call biyu bata ɗauka ba, ka yi mata saƙo bata yi ba, lokacin sai ka koma ka damu da sana'anka. In kana sana'a ne, ka koma ka daina kiranta, ka daina tura mata saƙo, ka daina komai, ka koma kana sana'anka, ka ci gaba da waƴansu abubuwan da zai ɗauke maka hankali, ba ita ba. To a lokacin wani abun da ke shigowa mind ɗinta shine, a'a, wannan na gwada shi gaba ɗaya kuma ya daina kirana. Anya ashe ba irin mazan nan ba ne wanda za a gwada su. Wannan zai iya rabuwa da ni fa. Kai, anya wannan ko yana da wata budurwa ne ba ni ba, ko akwai yana da wata wadda ta fi ni kyau ne. To wannan tunanin da ya ringa saƙa mata a zuciya, ita za ta kira ka. You understand? Za ta yi maka flashing ko za ta tura maka saƙo, za ta ce a ka manta da ita, anya ma anya ka damu da ita, ba ka son ta. Ka ce a'a, ba ka manta da ita ba, ai kina cikin muhimman mutane a rayuwana. Ina samun nutsuwa idan na ji muryanki, ina fata kina lafiya. Ni me ke sa ki murmushi ne? You understand? In ta gaya maka, "Oh, that is very good. Bari zan kira ki zuwa anjima ƙarfe 4." In huɗun yayi, kar ka kira ta. You understand? To za ta gane cewa kai you are non-challenge guy. Wato gaye ne wanda is very composed, calm, wanda baya damuwa, ko da an gwada shi hankalinsa baya tashi. To ita kuma za ta daina wannan abun. Wannan game da take playing maka, mind games da take playing maka, za ta daina. Idan ta daina kuma, ka zama kana da control over her, kai ne kake da tsari, dokoki wanda za ka sa yi mata, wanda za ta bi ka, za ta girmama ka, za ta ji maganarka, duk abin da kake so. Sai dai ko a soyayya akwai faɗa, ana samun rashin jituwa tsakanin budurwa da saurayi. Wannan dole ne tsakanin mata da miji. Duk wanda ka ji ya ce maka baya samun problems tsakanin budurwan shi da saurayin shi ko mata da miji, to kuma maƙaryaci ne. Sai dai ability to manage the problems, that what make you a husband or boyfriend. Hanyoyin da za ka bi ka samu maslaha tsakanin kai da matanka shine ya sa ka zama namiji. Amma dole za ka samu problems tsakanin, in ka ce ba za ka samu problems ba ma, to ba kana tare da mutum ba ne, kana tare da aljani ne. Amma in dai mace ne ita, to za ku samu rashin jituwa. Rashin jituwan kuma ba zai sa a rabu ba, sai dai a nemo yanda za a ɗinke wannan matsalar saboda a zauna soyayya, zama a zauna zama yayi kyau. You understand? Aikina kenan.
Yadda za a kawo maslaha tsakanin budurwa da saurayi ko saurayi da budurwa. Ni bana encouraging a rabu, amma sai ya zama dole. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.